Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bai bari ya gama sauraron abin da za ta faɗa ba ya fita daga falon cikin yanayin takun shi da ba za ka ce yana sauri ba. Bin bayansa ta yi ita ma. Lokacin da Nana ta fito suna zaune a falon, don haka sai suka kuma bararrajewa suna jiran jin sakamako mafi daɗi a cikin kunnuwansu. Haɗe rai Ferin ta yi ganin wanda ya fito. Ƙifta mata ido mama ta yi da sauri ta tashi tana cewa, "Me ya faru ne Nala, na ganki duk a dame?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Farin ce numfashinta yake saukewa." Kallon juna suka yi suka saki wani ƙayataccen murmushi. "Ayya, mu je ni ma na duba ta," cewar Ferin kenan. A hankali ya ƙarasa inda suke ita da Khadija, durƙusawa ya tare da tallafo ta jikinsa. Hannunsa ya ɗora inda Khadija ta zame nata. Wani irin kallo Ferin ta bi hannun nasa da shi saboda ganin inda hannun ya sauka. Ƙarasowa ta yi da sauri tana cewa, "Kawo na taimaka maka. Ke likita ce?" Ya watsa mata tambayar cike da gasalewa. Ja ta yi da baya saboda kallon da ya watsa mata haɗi da tambayar mai shiga jiki. Haɗi da tambayar mai shiga jiki ne. Mai da hankalin shi ya yi kan fuskar Farin da take wani numfashin kamar wadda take asma. Kifa fuskar shi ya yi a kan tata fuskar kafin kuma ya haɗe ƙaramin bakinta. A hankali ya shiga zuƙo numfashinta saboda ya samu ya daidaita. Dukkansu zuba musu idanu suka yi yayin da tuni ƙwalla ta cika idanun Ferin. Wai me yasa idan ta yi niyyar cusgunawa yarinyar nan ƙarshe abin yake kusan komawa kanta? Ko da yake ko yanzun ta ci riba. Saboda ya fuskanci kishin Farin mai dagula lissafin zuciya da numfashi ne. Tun da ga shi yanzun ya sarƙe mata numfashi, to kuwa tabbas wata rana numfashin idan ya tafi ba zai dawo ba. Idan kuwa ita ce kuma tana zaune a cikin gidan nan, to kuwa ta lashi takobin hana zuciya da numfashin Farin zama lafiya. Tuna hakan da ta yi ne ya sa ta kama hanya ta fice. Fatanta ɗaya kar barista ya gano damuwar Farin ɗin. Don in dai har ya gano, to kuwa zai yi yaƙi da ita ne don kaucewa duk wani abu da zai zama silar haɗuwar. Kai, abu mafi tabbaci a gare ta ma ta san zai iya korarta daga gidan gaba ɗaya. Yadda take hango wani gagarumin abu mai tsanani, kaifi da zurfi har ma da tsayi cikin idanun barista. Lallai ne zai iya aikata komai akan wannan 'yar tsanar tasa. Da wannan tunanin ta koma falo ta ba wa su mama labarin abin da ya faru da kuma tunanin da ta yi a yanzun. A hankali numfashin Farin ya fara daidaituwa har ma da ƙarin karɓar alewar da ta ji ta. Ci gaba ta yi da kamar wadda aka sa wa lollipop, samun kansa ya yi da kasa ɗagowa. Sai ma ƙoƙarin manta kowa da komai yake, bare kuma 'yan ƙannen shi da suke zaune a ɗakin suna kallon ikon Allah. Khadija ce ta dubi Nala, alama ta yi mata da su bar ɗakin. Cikin sanda suka fita daga ɗakin don abin da suke gani a idanu da gangar jikin yayan nasu ya wuce gaban a tsaya ana kallon su. Sun kai kusan mintuna 10 a haka kafin a hankali Farin ta fara buɗe idanunta da suke a rufe. Da wani irin sauri ta fuske ganinsa da ta yi ya sa ta kuma hasala tare da tuna dukkan abin da ya faru. Wani kallo take mishi na daban wanda shi a karan kansa ya kasa fahimtarsa. Me yake damun ki?" Ya tambaye ta can ƙasan zuciyar shi. Yana jin kamar yana cikin tashin hankali. Dalla mishi harara ta yi kana ta miƙe da sauri ta gyara rigarta da ta ɗan tattare, sannan ta yi cikin bathroom ba tare da ko waiwayen shi ta yi ba. Sai hakan da ta yi ya matuƙar ɗaure mishi kai. Tashi ya yi ya fita daga ɗakin ba tare da ya nemi jin dalilin abin da ta yi masa yanzun ba. Kasancewar ya ɗan fara sabawa da kwanciyar takura shi da Farin, sai hakan ya sa ya ji duk gadon ya yi mishi faɗi. Matashin kan da take amfani da shi kafin ya zo ya maye gurbinsa ya jawo yana shaƙar ƙamshin daddaɗan man gashinta. Ɗan tsaki ya cike da takurar zuciya, ko me aka yi mata? Ya tambayi kanshi yana mai jin haushi. Rashin tsayawa da ya yi ya ji damuwarta. Kuma me amanar shi kuma matar shi wadda haƙƙinta yake rataye saman wuyan shi. Bai taɓa jin haushin muskilancin shi ba sai yau.
Da bai kasance haka ba, tabbas da sai ya tsaya ya ji ko me ke damun Farin ɗin. Dan yanzu ji yake kamar ba zai iya bacci ba idan bai san matsalar ta ba. Allah zai iya tuhumar shi akan hakan. Wayar shi ya jawo ya shiga lalubo lambar Nala da sai ya jima bai nemi ɗaya daga cikinsu ba. Bugu ɗaya ta ɗaga saboda ta san hali. "Tana ina?" Ya tambayi Nalan yana wani haɗe fuska kamar ba yanzu ya gama ya baro gurinta ba. "Ga ta nan a kwance," ta ba shi amsa ita ma tana gimtse dariyar da take son ƙwace mata. Saboda su ɗin ma duk sun fahimci abin da ke damun duka su biyun. Amma su ɗin ba su san komai akan abin da zuciya da gangar jikinsu ke nunawa ba, har ma da ayyukansu. "Bacci take, bacci take?" Ya kuma tambayar Nalan kamar wadda aka yi masa dole. Kanta ne yake ciwo saboda kukan da take yi tun ɗazun. Mun yi mun yi ta yi shiru ta ƙi. Rintse idanun shi saboda yadda maganar ciwon kan da kuma kukan da take yi ya soki zuciyar shi. Ya rasa me yake damun shi akan yarinyar nan. Bai taɓa tunani akan komai ba baya ga aikinsa. Amma tunda ta fara shigowa rayuwar shi ta canza mishi tunani. Duk abin da yake yi sai ya yi tunaninta. Tun a wancan lokacin, yanzu kuwa duk wani motsin shi sai ya ji ta a jikinsa da zuciyarsa. Manne take a cikin ransa da tunaninsa. So yake yi ya natsu ya yi tunani akan al'amarin, yana ganin kamar wata cutar ce ta kama shi domin abin ya yi yawa kuma kullum gaba yake yi. Wayar ta ɗan cire daga kunnenta. Abin ya ba ta mamaki ganin yana kan layi bai katse kiran ba. Duban juna suka yi da Khadija, wadda take ta nanata karatun da Farin ta yi mata. Su kansu suna mamakin al'amarin yayan nasu. Da wuya ka gane abin da yake zuciyarsa a kan fuskarsa, amma yanzu duk abin da ya haɗa da Farin sai ka gane shi a kan fuskarsa ko cikin muryarsa. Maganarsa ce ta katse mata tunani, ya ce, "Ki mata dabara ki rako ta." Daga haka ya katse kiran. Duban wayar ta kafin ta maida dubanta kan Farin da take shishsheƙar kuka a hankali. Idanunta duk sun yi ja, sai tausayinta ya kama su. Cuta ce dukkansu suka haɗu da ita, amma sun kasa ganewa kuma babu wanda zai iya ganar da su hakan. "Sister, tashi ki raka ni na kai wa yaya ruwa, zai sha magani, baya jin daɗi." Duk kukanta ya tsaya kamar wanda aka saka wani abu aka datse shi. Kallonta suka shiga yi cikin tausayawa yadda duk jikinta ya shiga rawa. Tashin ma ta kasa yi saboda jikinta babu ƙwari, duk ta galabaitar da kanta da kuka da kuma yunwa. Kama ta Nana ta yi ta rungume ta a ɓarin jikinta, sannan suka shiga takawa a hankali. Khadija ce ta buɗe musu ƙofar. Sun kuwa yi sa'a babba don kuwa falon babu kowa. Da sauri Khadijan ta kuma buɗe musu ƙofar falon Barista Al'amin suka shiga, sannan ta koma ɗaki. Har cikin ɗakin nasa Nala ta raka Farin, zaunar da ita ta yi a gefen gadon. Kana ta ce, "Bari na je sis, bacci nake ji. Ni kam ki jira ni, ba zan kwana a nan ba." Cewar Farin idanunta suna kawo ƙwalla saboda tuna abin da ya faru. Duk motsin da za ta yi sai ta ji muryar Ferin cikin kunnuwanta. "Tom, bari na jira ki a falo." Nana ta faɗa tana fita da sauri. Kuka Farin ta sa tana ƙoƙarin miƙewa, ji ta yi ba za ta iya ci gaba da zama a ɗakin ba, balle kuma kusa da shi. Wani irin mugun haushinsa take ji, ashe ma har hotel yake zuwa ya huta da mata. Ji ta yi an tattaro ta gaba ɗaya an yi sama da ita. Bai dire ta a ko'ina ba sai kan danƙareren gadonsa mai tsayi da shimfiɗu na alfarma. Ture shi ta shiga yi har ma da duka da duka hannunta. Ƙyale ta yi ta yi mai isarta ko za ta huce, ai kuwa har sai da ta gaji da kai masa duka da yaƙushi. Fuskarta ta yi bici-bici da hawaye, kwanciya ta tana ci gaba da hawaye saboda yadda jikinta ya gama mutuwa. A hankali ya jawo flask ɗin farfesun kansa da sassanyar madarar shanu da duk ya tanade su don ita. Ɗago fuskar ta ya nuna mata bayan ya buɗe, ƙamshi sai buɗe hancinta yake. Ba ta yi masa gardama ba, karɓa ta shiga yi a hankali duk da ba daɗi yake mata a baki ba. Kaɗan ta sha ta kawar da kai, madarar ya bata ita kam ta sha babu laifi. Rufewa ya maida kana ya ɗaga ta, sai a lokacin ya yi magana. "Tashi ki yi brush. Tashi ki yi brush." Banza ta yi mishi, sai faman cin magani take. Yanzu ma dai ɗaga ta yi, bai nufi ko'ina da ita ba sai cikin toilet. "Za ki yi ko sai na yi miki?" Harara ta watsa mishi ƙasa-ƙasa tana cewa, "Mu kwana a hotel kawai." Sarai ya ji abin da ta ce, amma sai bai nuna mata ya jin ba. "Ke nake jira."
Ya faɗa yana kuma haɗe fuska. Dole ta yi brush ɗin, duk da dama sai ta yin, amma saboda shi ya sa ta ji tana ƙyashin bin umarninsa. Duka saboda laifin da bai ma san ya aikata shi ba. Tana gamawa ya kuma ɗaukar ta ya mai da ita, bai kula da duk nunkufurcin da take yi.
Rufe ɗakin ya yi, ya koma can ƙarshen gadon ya yi kwanciyarsa har da juya mata baya. Kuka ta saka har da shura ƙafafuwa. Wai don me zai ƙi kula ta? Juyowa ya yi fuskar shi gwanin ban tausayi. Duk yau ɗin a gajiye yake ga bacci. Amma bai samu ko ɗaya ba, sai ma wata sabuwar rigimar da ya zo ya tarar ta kuma tara masa wata gajiyar da bacci. Cikin sautin muryar da bata taɓa jinsa da shi ba ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, please, ina buƙatar hutu, na wahala a ofis. Yini guda ban samu hutu ko na minti ɗaya ba." Tsayawa ta yi tana kallon shi baki sake da mamakin ƙaryar da ya zumbuɗo mata. Kai tsaye ta goge hawayenta tare da cewa, "Kai yanzu babba da kai kake karkacewa ka yanko ƙarya bayan ka san babu kyau? Ƙaryar me na yi miki? Cewa fa ka yi ba ka huta ba. Bayan kuma Feri ta ce tare kuka je hotel ka huta har tausa ta yi maka." Shi ma sakin bakin ya yi yana kallon ta cike da mamaki. Sai kuma yanzu ya harbo jirgin duk dalilin fushin nata. Janyo ta jikin shi ya yi yana cewa, "Rabu da Feri, ƙarya take yi. Zan gwada miki ki gani. Yanzun ki bari mu yi bacci kin ji, jikar Yadikko?" Sai ga fuskar Farin ta washe, ta shige jikin shi tana cewa, "Muguwa ce wannan Feri ɗin kuma maƙaryaciya. Haka take. Kar ki kuma yarda da duk abin da za ta faɗa miki." "Ba zan kuma ba, ai na gano ta." Shafa bayanta ya shiga yi, idanunsa suna lumshewa. A lokaci guda bacci ya kwashe su saboda dama shi ne a idanunsu. Asuba ta gari Da asubar fari Farin ta gudu ɗakinsu, lokacin yana toilet. Ko da ya fito bai ganta ba, bai damu ba, ya san dai guduwa ta yi. Samun kansa ya yi da sakin wani ɗan guntun murmushi saboda tunawa da shirme da rigimar Farin da ya yi. Za ta aikata, saboda ita ɗin auta ce. Ya faɗa can ƙasan maƙoshinsa. Farin tana naɗe cikin bargo lokacin da Ferin ta shigo cikin ɗakin nasu. Duban su Nala ta yi tare da cewa da su, "Nala, ku shirya za ku raka ni unguwa, daga nan sai na wuce ofis, ku kuma sai ku dawo gida." Da farko sun so ƙin zuwa, amma sai ta maraice musu da cewa ita ba ta san ko'ina a nan ba, dole tana buƙatar ɗan rakiya. Nala ta ce, "To ki je da mutum ɗaya mana, kin ga ba ma son barin Sis Farin ita kaɗai." Wata banzar harara ta wurga wa Nalan ba don ta shirya yin ta ba, ta ce, "Alfarmar ce ba za ku yi min ba? Me zai cinye ta bayan ma bacci take yi, wataƙila har mu je ku dawo ba ta tashi ba?" Ba don sun so ba sai ɗan masifar Ferin da uban nacin da suka shirya suka fita, wanda ko break ba ta bari sun yi ba. Dama ita mom yau ɗin da wuri ta fita. Haka Barista Al'amin tun wajen 7 suka ji fitarsa. Shi ya sa Farin ma tana karyawa ta koma ta kwanta. Suna fita suka ga ashe har da mama a fitar. Duban su maman ta yi tana cewa, "Ni ba tare zan fita da ku ba. Nan gidan su maman boy zan leƙa, ba jimawa zan yi ba." Khadija ce ta maraice fuska tana cewa, "Don Allah kar a fita a bar Sis Farin ita kaɗai. Bros idan ya ji zai ɓata ma kowa rai a gidan nan." Wani irin fusga Ferin ta kai wa hannun Nalan tana cewa, "Dalla zo mu je, idan ba za ta bar uwar iya. Idan ba za ta bar uwar iya." Cikin sanyin jiki ta bi bayansu tana jin wata irin fargaba da ta rasa ta mece ce. Har wajen mota mama ta raka su tana cewa, "Shi kenan, na haƙura da fitar, zan zauna da 'yar gold ɗin taku." Murmushi suka saki baki ɗayansu, sai a sannan suka samu nutsuwa. Da gudu Ferin ta ja motar suka bar gidan bayan mai gadi ya buɗe musu gate. Suna fita mama ita ma ta hau hanyar barin gidan. A dawo lafiya mai gadi ya mata, ta fita tana amsawa. Zuciyarta fari ƙal, yau burinta zai cika. Duk yadda suka tsara kuma suka shirya komai ya tafar musu daidai. Waya ta ɗaga ta kira James, yana ɗagawa ta ce, "To maza ka fito, kowa ya bar gidan, ka yi gaggawa kuma saboda kar wannan damar ita ma ta kuɓuce mana. Yanzun kuwa, don ni na fi ki son hakan." Ya faɗa tare da katse wayar. Yau dai da alama barista aiki ne da shi da yawa, ga shari'ar da zai gabatar tana da zafi. Shi ya sa ko tsayawa karyawa yau bai yi ba. Duk abin da yake yi lokaci-lokaci sai dai ka ga fuskar shi na sauyawa da yanayin da ba ka iya cewa na mene ne ba.
Wanda ba komai yake sa shi shiga wannan yanayin ba sai tunawa da Farin. Ummi kuwa sammako ta dako zuwa ɓangaren Yadikko tun jiya zuwan su Gwaggo Kulsum ya tsaya mata a rai. Ta san cewa bakinsu duk ɗaya ne da su Yadikko, shi ya sa take jin kamar akwai abin da ya kawo su, wanda kuma ba zai rasa nasaba da ita ba. Shi ya sa yau ta yi wa sashin tsinke, duk da cewa yanzu ba wani zuwa ta cika yi ba. Sallama ta yi a bakin falon, a nan suka yi kicibis da Dada da ke shirin fita. Dada ce ta fara kaucewa don ba wa Ummi hanya. Sai dai kuma kallon da suke bin juna da shi mai matuƙar haɗari ne ga kowannensu, wanda yake ɗauke da tarin manufofi. Kowannensu da abin da yake saƙawa a zuciyarsa game da ɗan uwansa. Wucewa ta yi bayan ta ɗauke dubanta daga kan Ummin, yayin da Ummin ta bi ta da wani shegen kallo a sace, tana ayyana yadda zuciyar Dadan za ta buga lokaci ɗaya ba tare da ta sha wata wahala a kanta ba. Ƙarasowa ta yi falon tana ƙoƙarin kawo fara'a a kan fuskarta. Zama ta yi tana gaida iyayen mijin nata. Sama-sama su Yadikko suka amsa mata. Gwaggo Halima kuwa ta yi ɗif ba tare da ko dubanta ta yi ba, bare ta sa ran za ta gaishe ta. Zaman kurame suka ci gaba da yi saboda tsaf sun fahimci abin da ya kawo Ummin wajen nasu. Yadda suka yi mata fuskar gizago, sai hakan ya hana ta sakewa. Wani irin kwarjini suka yi mata wanda ya sa ta tashi ta yi musu sallama ba tare da ta shirya wa hakan ba. Kallo suka bi ta da shi ba tare da sun tanka mata ba, har cikin jikinta ta ji wannan kallon, kuma tabbas ya shiga. Sai kawai ta samu kanta da jin wata irin mummunar fargaba tare da faɗuwar gaba mai tsanani, kai har ma da tsoron da take son yakicewa ranta da ƙarfi da yaji. Har ta isa ɓangarenta ba ta ji nutsuwar zuciyarta ba. Tsaki Yadikko ta zabga bayan fitar Ummi tare da cewa, shi fa munafiki mara gaskiya har abada a cikin zargin kansa yake. Duba fa ku ga yadda ta kasa samun nutsuwa har sai da ta biyo sahun zuwanku don ta ji ƙwaf. Saboda ba ta gamsu da cewa zuwanku ba shi da dalili ba. Gwaggo Kulsum ta ce, yo ni in ban da ɓatan basira ma irin na Nadiya, yaushe rabonta da shigowa ɓangaren nan? Amma yanzu ba kunya ba tsoron Allah ta kwaso wasu siraran ƙafafunta kamar na sauro ta zo wai ita makira mai dabara. Yadikko ta kuma cewa jikinta ne ya bata cewa akwai wani abu na daban da yake shirin wargaza ragowar rayuwarta. Murmushi Gwaggo Halima ta yi kana ta ce ba za ta san cewa akwai wani abu ba sai nan gaba kaɗan. Allah dai ya ba mu sa'a kawai. Sintiri kawai Dada take a cikin falonta. Cikin damuwa da bugun zuciyar da take ji ta lalubo lambar Barista Al'amin. Sai dai har ta ƙaraci ɓirarinta bai ɗaga ba. Sai hakan ya kuma ɗaga mata hankali. Abinka da uwa haka nan Dada take ji kamar autarta na a cikin matsala. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa don zuwa inda Farin ɗin take. Zama dai tana kiran wayar Adda Batu, ita ɗin ma dai wayarta ba ta shiga. Haƙura ta yi tare da miƙa wa Allah kukanta a kan ya kare mata ɗiyarta a duk inda take da kuma halin da take ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.